Anani ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Ɗawisu akwai wani sarki mai suna Ashraf. Ashraf yana da budurwar 'ya guda ɗaya tal, sunanta Gimbiya Asmat. Gimbiya Asmat tana da wani abin al'ajabi. Tana iya magana da tsuntsaye da bishiyu. Kullum ka ganta tana cikin farfajiyar gidansu, tana waƙa, tana hira da fulawowi, bishiyu, tsuntsaye da sauransu. Tana da sauƙin kai, kamar ba gimbiya ba. Waɗannan tsuntsaye da bishiyu su ne abokanta a koyaushe. Wata rana mahaifinta, wato Sarki Ashraf, ya kira ta ya ce, "Ya ke ‘yata, na miki miji, ranar 3 ga watan Ungulu zan ɗaura miki aure da Yarima Suleiman, wato ɗan sarkin garin Alkubus." Da ya faɗa mata haka sai ta yi shuru. Ya ce, "Ko ba kya farin ciki da jin hakan?" Ta dai daure ta ce, "Ina farin ciki baba," amma ba abin da ta so ta gaya masa ba kenan. Da so samu ne ta gaya masa cewa tana da wanda take son aura, wato Faruk ɗan baiwa. Faruk ɗan baiwa dai wani saurayi ne a nan garin nasu na Ɗawisu. Abin da yasa ake ce masa ɗan baiwa ko shine yana da wata baiwa na duk abin da ya so ko ya furta yana kasancewa hakan. Misali, idan ya ayyana cewa yana son ciyar da miskinai 1000 abinci, to kan ka ce tak za ka tarar da abinci guda 1000 a gabansa, sai ya je ya rarrabar. To ita dai Gimbiya Asmat, Faruk ɗan baiwa take so. Sabida haka mahaifinta yana ba ta labarin aurar da ita ga wani, ba ta yi wata wata ba, sai ta ruga da gudu ta shiga daji tana ta kuka. Tana nan tana ta kuka, Faruk ya zo wucewa sai ya ganta. Ya ce, "Lafiya Gimbiya?" Ta ce, "Sarki ne zai min auren dole, ka taimake ni, kar ka bari a aura min wanda ba na so, ka je ka nemi aurena a gurin sarki, zai baka." Ɗan baiwa ya ce, "Anya kuwa?" Ta ce, "Ka je ka jarraba, zai baka." Faruk ya ce, "To, ki share hawayenki ki koma gida, gobe idan Allah ya kai mu, zan je in gabatar da kaina ga mai martaba, sannan sai in nemi aurenki." Ta ce to, ta tafi gida. Washe gari kuwa ya je ya samu sarki. Bayan ya gaida sarki, sarki ya ce, "Me kake tafi da shi?" Ya ce ya zo neman auren ɗiyarsa ne, wato Gimbiya Asmat. Sarki ya ce, "Kana son ‘yata kuma za ka ba ta farin ciki?" Faruk ɗan baiwa ya ce, "Eh ranka ya daɗe, zan ba ta kulawa sosai, duk abin da take so zan mata." Sarki ya yi dariya, ya ce, "Kai ɗan baiwa ne ko? Duk abin da ka ayyana a ranka za ka samu ko?" Ya ce, "To ayyana a ranka cewa fadar nan tawa ta cika da kuɗaɗe da gwalagwalai da lu'u-lu'u." Faruk ya ce, "Ranka ya daɗe, duk da cewa ni ɗan baiwa ne, kuma ina samun abin da nake so, ba komai nake iya ayyanawa ba, sai abubuwa masu muhimmanci da amfani, musamman idan ya danganci taimako." Sarki ya ce, "Au, to yi amfani da baiwarka, ka tilasta ni in yarda in baka auren Gimbiya, ko kuma ayyana a ranka cewa an ɗaura muku aure da ita yanzun nan a fadar nan." Sai Faruk ya ce, "Ranka ya daɗe, baiwata tana da iyaka. Duk sanda na sauya wa mutum tunani ko ra'ayinsa, ko wani abu na halittar jikinsa, to hakan zai tabbata, amma ni kuma zan rikida in zama dutse." Sarki ya ce, "Kai yaro, a bar wani inda-inda, baiwarka ta banza ce, ba ka da arzikin da zan iya baka auren ɗiyata, gashi ba komai kake iya samu ba da baiwar taka." Sarki ya ci gaba da cewa, "Kalli rayuwar da na bawa ‘yata, komai take so tana samu, duk wani jin daɗin rayuwa tana samu, ka yi haƙuri, ba za ka iya kula da ita yadda nake so ba." Gimbiya Asmat tana laɓe tana jin su, ta fashe da kuka. Sarki ya ce, "Je ka abinka, ranar 3 ga watan Ungulu zan ɗaura wa Gimbiya aure da ɗan sarkin garin Alkubus, wato Yarima Suleiman kenan." Wayyo, ran Gimbiya ya ɓaci, ta yi ta sharɓar kuka. Shi ma Faruk ɗan baiwa ya tafi yana baƙin ciki. Sarki dai yana nan akan bakarsa, ba zai ba wa kowa auren ɗiyarsa ba, sai Yarima Suleiman. Abin da shi kuma bai sani ba shine, Yarima Suleiman ko ɗaya baya son Gimbiya Asmat, dukiyar mahaifinta yake so, kuma yana kwaɗayin kujerar mulkinsa, domin shi Sarki Ashraf sarki ne mai tarin dukiya, duk ya fi ragowar sarakunan tarin arziki, kuma masarautarsa ta fi girma. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya kai mu 3 ga watan Ungulu, wato ranar ɗaurin auren Gimbiya Asmat da Yarima Suleiman. Amarya ta sha ado, duk da ranta baya so. Kar ku manta na gaya muku cewa Gimbiya Asmat Tana son zama a farfajiya ta yi magana da tsuntsaye da bishiyu tunda su ne abokan hirarta. Sabida haka yau ma ta je su ɗan taɓa hirar kafin a ɗaura aure. A nan ne fa ta hango angon nata yana tsaye yana wa wasu abokansa magana, amma a hankali yake gaya musu, kamar raɗa ma yake musu. Ita kuma sai ta yi saɗaf-saɗaf ta matsa kusa da su domin ta ji abin da yake faɗa musu. Sai kuwa ta ji yana cewa akwai baitulmalin sarki a ƙarƙashin ɗakin hagu. Idan kowa ya tafi ɗaurin aure, da kai da kai da kai kar ku bi mu. Da kun ji shiru a fada, ku je ku faffasa ku ɗebi gwalagwalai da lu'u-lu'u a cikin buhu biyu, ku kai min can gida ku ajiye, ta nan za mu fara. Daga nan kuma sai mu fara shirye-shiryen juyin mulki, mu ƙwace kujerar mulkin nasa gaba ɗaya. Gimbiya Asmat tana jin haka hankalinta ya tashi, ta ce daman abin da ya sa zai aure ni kenan, saboda ya kwashi dukiyar mahaifina ya ƙwace masa mulki. Ai kuwa dole na sanar da mahaifina. Sai ta ruga da gudu da niyyar ta je ta sanar da mahaifinta. Sai kuwa Yarima Suleiman ya hango ta, shi ma sai ya biyo ta da gudu da shi da dakarunsa da niyyar ya kama ta. Tana ta gudu suna binta shi da dakarunsa. Da ta ga suna ta binta, maimakon ta shiga cikin fada sai ta yanki daji, ta yi ta gudu, ta yi ta gudu har sai da ta ƙaraso kan wani ƙaton dutse. Dutsen nan dogo ne sai ka ce dala. Da dai ta ƙaraso ƙarshen wannan dutse, babu hanya gaba, babu hanya baya, sai ta tsaya cak. Abin da Yarima Suleiman bai sani ba shine Faruk ɗin baiwa ya hango su sanda suke gudu, shi ma ya bi su domin ya ga abin da ke wakana, sai ya laɓe. Da Gimbiya Asmat ta tsaya, sai Yarima Suleiman ya ce, ke, ina za ki gudu? Ai babu makawa sai kin aure ni. Kuma ki gum da bakinki, idan ba haka ba kuwa. Bai ƙarasa faɗin abin da zai faɗa ba, kawai sai Gimbiya Asmat ta yi tuntuɓe da wani dutse, sai ta faɗa. Sai dai kafin ta ƙarasa ƙasa, sai Faruk ɗan baiwa ya yi amfani da baiwarsa, ya ayyana a cewa ta zama kura domin idan ta ƙarasa ƙasa kar ta ji ciwo. Kar ku manta, na gaya muku cewa baiwar Faruk yana da iyaka. Duk sanda ya canza halittar mutum ko ra'ayinsa ko tunaninsa, shi kuma zai zama dutse. Saboda haka, Gimbiya ta rikida ta koma kura, shi kuma sai ya koma dutse. Gimbiya Asmat kuwa da ta dira ƙasa, ta waigo ta ga masoyin nata ya zama dutse, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Shi kuma Yarima Suleiman ya ce da dakarunsa su sauka ƙasa kawai su tafi gida, kuma kar su gaya wa sarki komai, su yi gum da bakinsu. Gimbiya Asmat kuwa da ta zama kura sai ta antaya daji. Yarima Suleiman da ya ga haka sai ya koma fada, ya yi kamar bai san abin da ya faru ba. Aka nemi amarya sama da ƙasa aka rasa. Mahaifinta ya yi baƙin ciki, ya yi ta kuka har sai da ya kwanta cuta. Yarima Suleiman shi ma ya langwaɓe ya yi ta kuka, haka sarki ya yi ta ba shi haƙuri, shi a tunaninsa guduwa ta yi tunda ba ta son auren. Kash, bai san abin da ya faru da 'yarsa ba. Ita kuma Asmat kullum tana kuka a cikin dajin nan, tana yawo tana kuka tana neman mafita. Idan ta je ta yi yawo ta dawo, sai ta zo gurin dutsen nan, wato gurin Faruk ɗan baiwa, ta zo ta zauna ta yi ta kuka kullum da daddare. Wata rana da daddare sai wani abin mamaki ya faru. Kun tuna cewa bishiyu da tsuntsaye su ne abokan hirar Asmat? To dai sai ga aljanar bishiya ta zo, ta zo kawo mata ziyara. Ta ce, Gimbiya Asmat, ki share hawayenki. Mun ji abin da ya faru da ke, kuma na zo nan ne domin in taimaka miki. Yarima Suleiman yana can fadar mahaifinki yana ta aikata yanda ya so, domin shi mahaifinki tun da kika ɓata ya kwanta ciwo saboda baƙin cikin ɓatarki. Amma kar ki damu, komai zai dawo daidai. Karɓi wannan murjanin. Idan dare ya tsala, ki je ki ɗora akan wannan dutsen. Kina ɗorawa da ke da Faruk ɗin baiwa za ku rikida ku dawo mutum. Sai ku koma fada ku sanarwa da mahaifinki abin da ya faru. Da dai Asmat ta ga dare ya tsala, sai ta ɗauki wannan murjani ta je ta ɗora akan Faruk ɗin baiwa da ya rikida ya zama dutse. Tana ɗora masa wannan murjanin ku aka da ita da shi sai suka rikida suka dawo mutum, suka yi kukan farin ciki, sannan suka kama hanya suka tafi fadar Sarki Ashraf, wato mahaifin Asmat kenan. Suka ƙarasa. Asmat ta yi ta kuka ta zayyana wa mahaifinta labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sarki Ashraf ya janyo Faruk ɗan baiwa a jiki ya rungume shi yana mai neman afuwarsa, sannan ya gode wa Allah da ya dawo masa da ‘yar tasa. Aka ɗaura aurensu, aka yi gagarumin biki wanda a tarihi ba a taɓa yin biki irinsa ba. Shi kuma Yarima Suleiman, kun san kanin zancen, Aka ɗauke shi aka kai shi kurkuku, aka kulle shi, aka yi masa ɗaurin rai da rai. 'Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsar ku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.